Suka ce to a mafhumin musulunci kuwa arziki yana zuwa ne ta hanya biyar. Duk wanda ya samu arziki a duniya ya same shi ne ta hanya biyar. Hanya ta farko shine babul imani wa taqwa. Kawai saboda imaninka da tsoron Allahnka sai kawai Allah ya zubo maka arziki ba wani sababi. Kamar yadda aka wa Ayuba ruwan kuɗi. Kawai sai ga kuɗi na zubowa gwal daga sama. Wanda kaga wannan ai abu nadir ne kawai a zubo maka kuɗi. Kamar annabta arziki ce, amma ba nema ake ba, Allah kawai shi yake bayarwa. Ba ƙoƙari ne da ƙoƙari yake sa ka zama annabi ba, Allah ne kawai yake baka annabta, kuma ita ce mafi girman arzikin da Allah yake ba ɗan adam. Haka suka ce wannan shine babi na farko. Haka kawai Allah ya ɗauki wani abu ya baka, ba roƙa kai ba, ba gada kai ba, ba nema kai ba, haka kawai Allah ya baka. Shi suka ce babu taqwa wal iman. Na biyu shine babul mujahada wa ta'ab, hanyar ƙoƙari da nema. Ka tashi ka dage, kai noma, kai kiwo, na'am, kai sana'a, kai kasuwanci, ka dage, ka ta fito da dabaru da hikimomi na samun riba da na kauce ma asara, har Allah cikin wannan kasuwancin ya burin ƙasa ka zama kai ne na ɗaya ko na biyu ko na uku a duniya ko a ƙasarku ko a yankunku ko a gidanku. Wannan suka ce arziki ne da Allah ya baka, amma ka yi ƙoƙari, ka bi sababi da Allah ya shimfiɗa wajen samun arzikin. Wannan shi ake kira babul mujahadatu wat ta'ab. Na uku, hanyar samun arziki da ake samun arziki da ita shine suka kira shi wato babul huquqi wal wajibat wal mustahabbat. Zaka iya samun arziki ta waɗannan babukan guda uku. Misali, musulunci ya shimfiɗa wasu hanyoyi guda biyar da za a wa mutane alheri da su. Na farko, wani zai iya wasiya ya ce in na rasu a raba dukiyata uku a bawa na kaso ɗaya. Ana yin haka a musulunci ai. Da ya rasu sai aka ga dukiyar tasa ashe biliyan 100 ne. Ko sai aka ce Alhaji ya yi wasiya ya ce in ya rasu a baka 1/3 na dukiyarsa, kuma ga biliyan 33 da kwata, wannan shi ne kasanka a cikin 1/3 na abin da ya bari. Ka samu wannan ta wace hanya? Wasiya. Na biyu, wani yana iya maka kyauta, gagarumar kyauta kawai ya ɗauka ya baka, kuma kyautar ta zama mai numfashi ce, mai ƙarfi ce, mai yawa ce, kawai ya ɗauka ya baka. Na uku, za ka iya cin gado. Mahaifinka kawai ya faɗi ya rasu, sai a raba gado, sai kaga ka samu kuɗi. Ko kamar yadda wani yana da ɗan uwa mai arziki sai ya bashi cikin wahala, yana can yana aikin siminti, yana aikin birkila. Shikenan kawai sai aka gaya masa ɗan uwan nan naka fa ya mutu. Sai ya saki wukar daga sama ya ce jama'a ku riƙe wannan wukar, ni arziki na ya zo. Kaga wannan babul menene? Babul miras. Ya samu arziki ta hanyar miras, wancan ta hanyar hiba, wannan ta hanyar wasiya. Sannan za ka iya samun arziki ta hanyar waƙaf. Wani ya waƙafi ya ce a cikin dukiyata na ware kaso 1/10 ko 2/10, na yi waƙafi a dinga taimakawa ɗaliban ilimi, ko a dinga taimakawa malamai, ko a dinga taimakawa masu koyon sana'a, ko a yi kaza. Wannan waƙafi ko hubusi shi ma hanya ce da mutum zai iya samun wato ainihin wato arziki. Sannan za a iya baka sadaka, innamas sadaqatu lil fuqara. Wani sai yana da biliyan 1 sai ya fitar da zakkan miliyan 25, sai ya ɗauki miliyan 20 ɗin ya baka, sai ka shiga kasuwa sai ka arziki. Kaga ka yi arziki ta hanyar baka zakka, ka juya kai ma kai arziki da ita. To waɗannan su ne hanya biyar a cikin babi na uku na babul wajibat wal huquq wal mustahabbat. Sai hanya ta huɗu shine babul muharramat, shine mutum ya samu kuɗi ta hanyar haram, kamar ƙwace, sata, fashi, kidnapping, zamba, ha'inci, algus, da duk wasu hanyoyi da musulunci ya haramta. To wani yana iya bin waɗannan hanyoyin na haramun kuma ya tara kuɗi. Haka ita ma tana ciki. Babi na biyar shine ake kira wato babul hawan wa dhul, shine babun ka zubar da mutuncin kanka, ka wulaƙanta kanka, shine kamar bara, kamar roƙo, kamar tumasanci, kamar maula. Wani ita ma hanya ce da ake samun kuɗi da ita, amma kuma baba ce a matsayin musulunci Baba ce ta ƙasƙantar da kai da wulaƙantar da kai.